Ta ba yanzu za ka ɗunguma ma shugaba Tinubu ashar yau ka kwana a gidanka? Zai yuyu ne? To Tinubu mutuncinsa, shugaban ƙasar Najeriya, mutuncinsa ba ta kai ɗaya cikin triliyon ɗin na Annabi Muhammad. Kaman kiyashi ne a gefen duniya gaba ɗaya. Mu a wajenmu musulmi haka muke ji. Haka muke ji. Don haka su kansu hukuma in suna son a zauna lafiya, daga cikin abin da za su yi idan an yi irin wannan abin, su yi sauri su ɗauki abin da girma. Ko musulmi ne ya yi akan waɗanda ba musulmi ba, ko waɗanda ba musulmi ba suka yi akan balle, ba zai yi musulmi ya kira sunan Annabi Isa alaihi salam ya zage shi. Sai an magana su ce wai ai ce masa annabi ma blasphemy. Ba su gane abin da addinin mutane ya ginu a kai da abin da ba shi addini ya ginu a kai ba. Ɗunguma ashar wata addini ce ta ginu a kansa? Ka kira sunan manzo ko wani ma wanda wasu ke girmamawa ka ɗunguma masa ashar. Abin da yarinyar nan ta yi fa kenan. Kuma ina zaton abin da shi ma na ƙarshen nan yayi kenan. Ni ban ji ba wallahi. Wani addini ne ya ginu akan wannan? To ya kamata idan gwamnati ta ga an yi wannan abin, te gaggawan ɗaukan mataki akan wanda ya yi, mataki mai ƙarfi. Kuma ya kamata shugabanninsu su ma su riƙa ɗaukan mataki, a riƙa ganin mataki daga wajen shugabanninsu su ma. Amma idan ba su yi ba, dan dama in ka ga extrajudicial killing, to akwai wanda ya kamata ya yi aikinsa bai aikinsa ba. Saboda haka kar a bar talaka ya ɗau mataki a hannunsa. Kar a bar talaka ya ɗau mataki a hannunsa. Hukuma ta riga ɗaukan matakai akan irin waɗannan abubuwa. Amma ba kawai gwada fushinta ya zama sai an taɓa shugaban ƙasa ko an taɓa gwamna. Har gwamna an taɓa a ƙasar nan, yaro ya ɓace wanda ya har yau ba a san inda yake ba. Ko ba haka ba ne? A kyakkyawan zato ma kila an ƙarar da rayuwansa. Gwamna, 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 mene aka yi aka yi gwamna? Me aka yi aka yi gwamna? Amma ba a za a yi irin wannan fushin a janabin Annabi Muhammad mai mutum biliyan kaza a bayansa, mai mutane wanda suke jin rayuwansu babu ne a gefen rayuwansa, wanda suke jin suna shirye su ba da rayuwansu saboda kare shi, biliyoyi fiye da biliyan 1 a duniya. Amma a riƙa irin wannan ta'addancin ana kallo kuma a zaci ba abin da zai faru. Haba, wasa ake yi wallahi, wasa ake yi. Sai dai wanda za su iya yin abin ba su sami dama ba. Amma wallahi wallahi ko mun san cewa.